Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Yau ma mun sake gayyato Ɗan Auta domin mu ci gaba da zantawa da shi dangane da abin da ya shafi siyasar Najeriya, kuma ɓangaren ma yankin Arewa. Ɗan Auta, assalamu alaikum.
Man Salisu, barka da ƙoƙari.
Barka da shigowa.
Masha Allah.
Ɗan Auta, na saurari wani hiranka a wani channel da kai inda ake maka tambaya akan El-Rufai. Duk da ban saurari farko ba, amma na datsa ne dai haka. Da yake ka san wani a social media akan datsa tsakiyar magana haka a abin nan. So na ji kana maganganu dangane da abin da ya shafi gwamnatin El-Rufai, ya yi kaza, ya yi kaza. Maganganun da yawanci duk suna alƙanta rashin
kyautatawa.
Kyautatawan da shi El-Rufai ya yi a jihar Kaduna. Wayansu kuma suna kallon dama mutum dole ne a same shi da abubuwa guda biyu. To amma sai a auna a ga wanne ne ya fi yawa. Ko kamar wurin zaɓe akan ce majority carry the vote. Ko ba haka bane? Wanda ƙuri'a su tafi yawa shi ake abin nan. So sai mu auna mu gani a skelin aunawa da idon basira cewa shin El-Rufai nan abubuwan da ya na alkhairi shin ba su rinjayi na rashin alkhairi yawa ba kuwa? Saboda duk wanda ya bar Kaduna shekara 8 misali ya dawo, zai ga an canza wasu abubuwa da makamantansu, abubuwa da aka gaza yi shi ya zo ya yi na gyara fasali na Kaduna da makamantansu. Amma kuma duk da an san an taɓa wa'insu, to amma sai aka kamar kai bayanin naka ya nuna rashin kyautatawan ta fi kyautatawan yawa.
Na gode ƙwarai da gaske, kuma na ji daɗin wannan tambayar taka. Da farko, kamar inda ni nake da wata ɗabi'a, ɗabi'ar ko da ta saɓa da fahimtar wani, ni tawa ce. Ma'aunin nan da ka ce a auna, bari mu auna ni da kai, sannan mutane su yi alƙalanci.
Alƙalanci na.
Shi kenan. Duniyan nan Allah ya halacce ta ne don ya saukar da wakilinsa a bayan ƙasa. Haka ya faɗa a cikin khalifatan fil ard, khalifan lahi. Duniya kenan. Sai aka gina ta don ɗan adam ya shigo ciki ya yi bauta. Allah ya auna ya gane wane ne ya tsaya da gaskiya yake bauta ma Allah, wane ne maƙaryaci. Dalilin duniya kenan. To idan da Allah ya kashe mutanen ne ko ya ƙirayar da mutanen, sai ya ajiye duniya, ya dinga sa mata fitilu, ya dinga tsaga mata hanya, ya dinga fasa, wa zai amfani da shi?
Wanda aka hanyar da su, wanda aka yi fitilan da
To idan ba su kuma fa?
Shikenan.
Na gode. Awo na farko da zan ma Nasiru kenan. Jihar Kaduna in zai mai da ita sama da Dubai, dan ita ce ake ɗan yin kwatance da ita, amma akwai ƙasa da suka fi ta kyau na sani. To bari mu ɗauka Dubai wanda Bahaushe ya fi sani, tunda da Hausa muke magana. Ran da duk ya cutar da rayuwar ɗan adam ƙwaya ɗaya, duk aikin ya ɓaci. Duk aikin ya ɓaci. Ni Muhammad Ɗan Auta, awo na na farko ko na biyu kenan. In har za ka taɓa wannan abun guda uku, to ba ni baka, kuma ba kai kirki ba.
Me da me da?
Yawwa, ka cutar da ɗan adam ɗaya kenan, sannan ka ƙi yin kishi biyu kenan, sannan ka cutar da rayuwa da dukiya. In dai za ka cutar da ɗan adam ɗin, ka nuna ɗan adam ɗin bai isa ba, ba kowa ba ne, har ka yi ikirarin ba ka da tausayi, amma wai kana da imani.
Akwai wanda ya taɓa faɗa cewa shi ba shi da
Ƙwarai kuwa, eh, ƙwarai kuwa, ai ƙwarai kuwa.
El-Rufai.
Aka ce mutane suna cewa baka da imani, ce ba imani ne ban da shi ba, tausayi ne ban da shi.
Shi da bakin shi.
Ƙwarai da gaske, je nema abokin aikinka wanda ya firar da shi, yana nan bai mutu ba. In kana so in baka sunan, dan nan soyayya ba zan faɗi sunan shi ba, amma in kana so zan gama, je ka nemi firar.
Ya faɗa ne a duniya ko
Ya sosai, fira ce.
A to an ya faɗa a duniya, dan ka faɗi sunan shi ba laifi ne, tunda ya faɗa a duniya
Yawwa. To lokacin da ake media chat, ka je ka nemi media chat ɗin shi ko guda nawa ne, a nan zaka ji wannan magana. Amma har ana cewa baka da imani, wani ce a'a, ni ba imani ne ban da shi ba, tausayi ne ban da shi.
Yanzu kila yana maka magana ne akan mai gyaran targaɗe ko mai gyaran karaya, wanda ake mishi zai ce gaskiya baka da ba gane ba.
Tsaya. To ba To ba haka abin yake.
In kuma aka bar shi haka nan ba a gyara targaɗen ba, an cutar da to karaya fa?
To yana warkewa. A to ai karya ka ce, ba wanda ya karya a Kaduna, shine dai ya karya. Bari in gaya ma shi ya karya. Ya zo ya tadda ma'aikatun gwamnati rai ras, ya tadda mutane suna aikin gwamnatoci da aka yi, bari in ce gwamnatoci huɗu zuwa biyar, tun da kan Makarfi na Madiya Kowa, Ramalan Yaro, ko hannunsa ya karɓa. Hudu kenan, duk sun zo sun tarar da waɗannan ma'aikatan.
Aka zo aka ce ba su iya ba, ba su sani ba, ba su cancanta su yi aikin Eh, haka ne.
Na wata anya kalman kenan. Cewa aka yi akwai ma'aikatan bogi.
Eh, a'a.
Cewa aka yi. Kana Kaduna.
Tsaya mana.
Cewa aka yi, amma abin amma an faɗa ko ba faɗa ba?
To bari in gaya ma inda aka ce ba iya A'a.
Cewa akwai ma'aikatan bogi.
Ba ita ce kuma muhallin shahid ba, ai mu masu ilimi ne. Idan aka fake da karsana aka daki guzuma, to ita karsanar ita aka fake da ita, an dama guzuma ake hari. Ma'aikatan bogi ban ce babu ba, amma nan aka faɗa proper, aka ce ba su da ƙwarewa, malaman makaranta ba su cancanta ba, an faɗi wannan. In ka manta zan tuna ma ne. Sannan akwai waɗanda aka ce kawai wurin masu digiri ake nema. Kaga an ce ba su cancanta ba waɗancan, an faɗa. Don akwai magana da ba sai na ce maka ba. In zan zage ka kila ba sai na zage ka na ce ɗan kaza ba, sai in maka wata kalma.
Amma in kana da mata, misali, wayan suna cewa in kana da mata, idan ka ga bata iya girki ba, me ya kamata ka yi? Ba koranta za ka yi ba.
Na gode.
Sai ka ɗauko mai koya mata.
Mai girbe sai da ga.
Eh, misali.
Na gode. To haka aka yi haka?
Ba haka ba?
A tambaya haka A kai ma ina tambayar.
A kai nake tambaya yanzu. Kai ba haka ba?
To ba a yi ba.
To.
Yau.
To.
Domin malaman nan tun da nake a Najeriya, a Kaduna ne ji an ce ƙungiyar korarrun malamai. Eh, ban taɓa ji ba.
Yanzu haka akwai ƙungiyar korarrun malamai a nan jihar Kaduna.
Yes. Ƙwarai. Akwai ma ƙungiyar korarrun ma'aikata. Waye kore su? Nasiru. Ɗauka ya kore su, naji ya kore su. Ɗauka na ɗauki layin bisa rashin cancanta. An yi replacing ɗinsu da wanda suka cancanta daidai da waɗanda aka samu? Kawai tambaya ta biyu. Ba a yi ba.
Sai ta uku.
Mutanen da suke neman abinci su rayu da su da iyalinsu, waɗanda aka tagayyara har la'ila arzikinsu ya tafi, wasu ma rayuwarsu ta salwanta. A jihar Kaduna ma Nasiru yayi wannan. To me zai ya burge ni? Zo ka sa glass ko ina, glass. In taka da mota ta in ce glass nake hawa. Har ƙofar gida na in parking akan glass. Hanya kenan ko?
Ba gargada.
Fitila kuma je ka zama mai iya ƙera rana in za ka iya. Ka sa ta ko ina. Tunda dai Allah ya sanya duhu ya sanya haske, na san zan same shi, zan gan shi. In har ka tumurmusa ɗan adam, ka karya tattalin arzikinsa, wani ta wannan dalilin ya rasa rayuwarsa, wallahi ba za ka burge ni ba. Na gaba, na ji ya yi kwaltai, ya yi me, ya yi me, ka ce ya yi aiki, har a iya cewa in ka daɗe ba ka zo Kaduna za ka ce. To mu zo a zauna a yi lissafi da bashi, internal revenue, grant da aka karɓo, cuwacuwar filaye, carve out da gonaki da aka kakkarɓe aka sassara ma mutane, makarantu da aka yi vandalizing kadar. Da Allah a zo a yi lissafi. Sai mu ga aikin na nawa ne, ina sauran kuɗin akwai saura. Kaga nan ma ba za ka burge ni ba.
Gwamnatin da za ta tafi ai takan bar ma wanda zai gaje ta kuɗi. Kana nufin Uba Sani bai gaji?
To mu dai mun ji ya ce wanda ya gadan ya ce miliyan 10 ya tarar.
Miliyan ko biliyan?
Oho, ko ma miliyan 10 ko biliyan 10 ma dai bata isa biyan albashi. Sannan kuma bashi nawa aka bari? An taɓa barin jihar Kaduna da bashi irin wannan?
Me ake da bashi?
A, shi za a tambaya.
A kai nake tambaya.
Ai ba ni ne Nasiru ba.
Au.
Ai ba ni ne Nasiru ba. Shi yasa na ce a zo a yi lissafi. Baka ji magana ta ba ne da na ajiye yanzu. Me aka yi da bashi? Kaga sai a tambaye shi.
Kuma al'umma suna da haƙƙi su san haƙƙinsu ne.
Su sani. Na gode. To dalili kenan da isa na ce zan yi mamaki yau a ce ga wani ɗan adam wanda ya rayu a jihar Kaduna yana goyon bayan Nasiru ko yana jin tausayin Nasiru.
Suna murna da abin da ya faru da Nasiru da cafke shi nan da aka yi. Ban san me ra'ayinka ba.
Ina murna, ina ma Allah ta'ala godiya. Allah ka nuna kai Allah ne. Allah ka nuna cewa idan aka yi kaza za a yi kaza. Allah da kansa ya ce, subhanallah. Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani cewa walaƙad karramna bani Adama wa farraltuhu alal alamina. Sai ka ce ƙarya ce. A aikace ka nuna wannan Nasiru, a aikace ya nuna. Sannan babu abun da Allah bai halicce ka da komai ba sai dan ka bauta masa. Ta ina ake sanin bautar Allah? Sai an nemi ilimi. An je gurin da ake karanta Alƙur'ani wanda da shi ne ake addini. Ma Nasiru a cikin mulkinsa ne aka yi baje-baje da Alƙur'ani, aka kwashi mutanen da suke karanta Alƙur'ani aka je aka wulaƙanta.
Da raina da wayona, ni ne ina jin mutum biyu ko na uku na fara zuwa gurin da aka zuba yaran a camp. Na ce ina so in san adadin yaran da aka kwaso, aka iya da ma shiga.
Wurin da aka kai su daji ne?
Can da nan Hajj Camp ai daji ne, waye a ciki?
Babu gini a wurin?
In akwai gini a kewaye yake, me ake ba kowa a gado.
Babu gado a babu ruwa, ba su abinci.
Waye ba su? Sai a je a tambaya waye kai musu abincin, waye ba su.
Ka ce ai ka je ka gani.
Ina je?
Ka je ka gansu a yashi ne ka
Ayya, a watsa ma ai, an ma hana ni in kai gurin su. Daga gate aka ce ba zan shiga ba.
Wa ya hana ka?
Jami'an tsaro.
Kai ba ɗan ƙasa bane, kana da 'yanci.
To ai tun da jami'an tsaro sun fi ƙarfi na, ce zan je da ƙarfi, in suka harbe ni. Na dawo na dinga neman hanyar da za a yi yaran su samu sauƙi. Wanda wannan kalifan na Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Malam Ali, shi aka turo, kuma tare da shi yau yanzu nan sai nuna ma hoton da muka yi da shi bayan mun gama tattaunawa akan matsalolin yaran da Sheikh Abdul Ahad Inyas. To irin waɗannan abubuwan kai ma Nasiru, saboda gatsali da izza ta mulki da rashin tunanin mulkin zai iya sauka, yake gaya wa al'umma cewa ya ma tanaji abin da zai gaya wa Allah. Mutanen da aka zalunce suke addu'a, suke addu'a Allah ya saka musu ko Allah ya gaggawar kare gwamnati. Yace in ma ba ku da rago ku zo zan ba ku. Idan har za ka iya tsokanar Allah, ni Muhammad Auta in saurara maka, ba ni bane. Domin na san Tsokanar Allah ne.
Wato tsokanar Allah ne.
Ai Allah ya bai tanaji kama.
To ka sani ko ya tanaji abin da Ya
Ya bai tanaza gurin EFCC da ICP da DSS yanzu?
Ya kai ka sani, kila ko yana ta ba su amsa.
Yaushe ya bada ansa? Wani maganan ma ya kasa yi. Rahoton da ya fito, maganan ma ya kasa yi.
Ba wata ka shiga gurin ka.
Haka aka na gani a rubuce, an ce ya ki ba ma da haɗin kai, ya ki magana. Ina da hujjar zan ki ma magana? Ina da abin da zan gaya ma sai yanzu nan ka tambaye ni, ni sai in kasa baka ansa ni?
Tunda ai tambayan ka nake, kana bani amsa.
That to me yasa shi bai bayar ba?
Kila ya ga basu dace ba su amsa bane.
Okay.
Misali.
Kaga wato ya ma fi ƙarfin doka. Su ba doka bane? Ba ƙarƙashin doka yake ba? Su kuma ba ƙarƙashin doka suke aikin ba?
Amma doka Kila doka ta baka dama in ba za ka iya magana ba, ka kawo wanda zai magana madadin ka, shine lauya.
Kaga rainin ɗan adam, kaga ya zo. Ka ba da ansa. To ya kawo? Sannan ake mai tambaya, ya ce lauya ya bada ansa?
Ai lauyan kila baya gurin.
To me yasa bai kira shi ba?
Ya kila daga baya lauyan ya.
To a duk kila kila kake cewa, manta da batun kila, ni ina maka abin da yake faruwa ne kuma a kan shi nake magana. Ba na kila ne. An tambaye shi ya yi shiru. Ya ki bada ansa. Kai ka ce Allah ka tattale shi zaka ba shi ansa, sai mutum dan uwanka ya kasa ba shi ansa. Why? It means kenan da kana tunanin Allah ma dan uwan mutum ne.
Yanzu duk wannan ƙoƙari da Nasiru ya a jihar Kaduna ba a gani ba.
Ni ban gan shi ba ni, saboda dalilan da na baka. Ni ban gan shi ba. In ka mutunta dan adam, ka ji tausayin dan adam, dukiya Allah ya ce a bar tattala ce. Shi ya faɗa Alƙur'ani, dukiya a bar tattali. Sai wani ya tattala, sai ka zo ka balla gazan masa saboda iko da izza. Mutanen da suka daina iya yin cefanen da suke yi a baya su ciyar da iyalinsu ba za su kai ba jihar Kano dalilin ma nasu.
Kuma ai a ga adalci an san shugaba shi mai tattalin al'umma shi ne.
Kawai dan me aka kafa gwamnati?
Ya sama musu mafita, musamman shugabanci na siyasa.
Na gode. To yayi, barin baka symptom ƙwaya ɗaya wanda ina cikin ras ɗin, shine kasuwan bacci. Ni na jagoranci waɗanda aka je aka samo musu lauyan da ya kai Nasiru kotu ya kasa rusa ta a Kastenuwa, kasuwar bacci. Ban san ta inda ya zaga ya sayi mutanen ko kuma ya yaudare su suka ajiye kes ɗin ya rusa kasuwan bacci.
An ce akwai court order bila adadin wanda yake yayi biris da shi, yayi kunnen ƙoshi.
To kaga gurin da nake ce maka a ƙarshe an tambaye ni a wancan clip, nace ba zai fita ba kuma bai da mafita. Dan in ya san akwai kotu, shi har a yanzu zai iya ɗaukar wani ya kai shi kotu. Shi me yasa a lokacin aka kai shi kotun ya ƙi honoring kotu?
Akwai dokan Najeriya ce da ta ce ba iya kai gwamna kotu.
Eh, a wancan lokacin ba. A wancan lokacin wai suna da wani abu kariya.
Immunity ko?
Immunity. To amma duk da haka an kai, saboda ya wuce ka'idar da ya kamata a zira mai ido, sai immunity ya kauce. Ka fahimta? Wanda kuma aka kai ake jiran immunity ya kauce, immunity yanzu ya kauce.
To yanzu kana
So ana iya masa hukunci daidai da abin da shi ma ya yi ma wasu.
Yanzu kana ganin wannan zai iya zama izina ga sauran gwamnoni masu
Dalilin magana ta kenan. Dalilin rashin goyon bayanan Nasiru kenan. Saboda kar wani ya zo ya rawa irin tasa. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilai na. Bayan na kyamaci aikin shi, ba zan iya ba shi gudunmawa ba, don Annabi ya gaya min ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu ala ismi wal udwan. Ismi ne ka karya ma mutum tattalin arziki da gangan don ka samu gwamnati.
Wayansu suna hangen wannan abun bita da kulli ne, saboda ai ba shine kaɗai gwamna da ake zargi ba, me yasa sauran su ma ba a kama su ba?
Ana ganin kamar zai iya zama barazana ne ga wannan gwamnati mai
To dole a kama shi. Waye tallan gwamnatin? Waye tsigale wa 'yan arewa akan kawo wannan gwamnatin? Duka gwamnonin, gaya min waye? Babu, Nasiru ne. Har sai da ya kalli tsabar idan dattawan mu na arewa ce ba wani dattijo. Kuma dalilin tallan Tinubu ne.
Ya dawo ya gyara ba ya ce wai
Babu wani gyaran da zai, babu magana fari ita sarki kankama, haka ake cewa a lokacin da ake ba da
An ce idan mawaƙi ya waƙa, kar ka yi saurin mishi fasara in baka fahimta ba, sai har ka tambaye shi me yake nufi da wayansu baitutuka.
To ai yayi baitin, yayi fashin, ya ce su waɗanda suke kiran kansu dattawa su tsaya a zaɓe su mana. Shi ya tsaya an zaɓe shi, ai kaji dalilinsa. To ai ba yana tambaye shi ba, ya ban ansar ai. To me nake nema kuma? O dama shine dattako, in tsaya a zaɓen wancan bai tsaya ba, ba a zaɓe shi ne ba dattako ba. Kaga ansar kenan.
A ƙarshe, ya kake ganin wannan gwamnati?
Gwamnatin ƙasa?
Eh.
Ba gwamnati ake ba.
Musamman ma an ka danganta da abin da ke faruwa a nan arewacin Najeriya.
Na ce ba gwamnati ake ba.
Me yasa?
Ana dai yin wani aiki na biyan buƙatar kai. Shugaban ƙasa na yanzu, rashin tunani da irin su Nasiru da suka tsaya kai da fata suka ce sai an yi. ‘Yan arewa marasa ƙarfi ba yadda suka iya, su a lokacin suna kan gari, su suka ƙaƙaba mutane shi, su suka ƙaƙaba mutane ba da son talaka ba. Talaka bai zaɓi wannan gwamnatin ba. Saboda haka tunda sun san ba a zaɓe su ba, za su yi abin da suka ga dama. Da mun faɗa, mun ce akwai ajanda ta waccan ƙasar ta Omologo, akwai ajanda. Na sha faɗar wannan a program da yawa. Billahi lazi suna da ajanda, kuma sai sun aiwatar, kuma ga suna aiwatarwa. Na farko, shi da kanshi ya ce bai yarda Najeriya guda ɗaya ba ce, shi ya fara faɗar wannan. Sannan ya ce a gidansu, ainihin group ɗinsu na wannan elite nasu, suka ce ɗan arewa kaji ne, in ka watsa musu tsaba za ka kama su duka. Ya watsa ya gani ya kuma kama. Mun sha faɗa a hankali. Ƙasar mu ne muke ganin ƙasa ce guda ɗaya muke riƙe da ita, kowa da kowa a zo a zauna. Shi ba haka ba ne a gurinsa da mutanensa.
Shiwa.
Omologo.
Wai Omologo ne?
To Tinubu in so kake yana faɗi sunan. Wannan dalilin yasa muke kallon Nasiru a matsayin shi ma fushi yayi, haushi ya ji ba a jawo shi cikin gwamnatin ba yake fara. Ba da gaske ba ne, ba a da yake ba. Mu muke a da ta gaske, dan ba mu buƙatar kuɗin ka, riƙe kuɗin ka, Allah ne ke ciyar da mu.
Kana magana da matsayin ka na ɗan Najeriya ko kana magana matsayin ka na ɗan PDP?
Ina magana ma ina ɗan Najeriya. Duk sanda zan magana, in ba kalmar PDP ka kawo min ka haɗa da wata jam'iyya in bambance maka, ina magana ne a matsayin na ɗan Najeriya. Sannan a Najeriya ma a matsayina na ɗan Arewa.
Dan kada wani ne maka fasara cewa ai
Ai na kawar da wancan, na cire. Duk lokacin da aka gayyace ni program a kowane irin gidan rediyo, uku nake zama. In ka ce siyasa ta da wani, sai in maka wannan magana akan wannan jadawalin. In ka ce ƙasa ta, sai in maka magana akan ƙasata da abin da yake faruwa a ƙasata. In ka ce yanki na na arewa, sai in maka magana akan yanki na da ake. A yau an wayi gari arewa ce ta zama almajira. Abun haushi, abun baƙin ciki, yau tsaya a nan bypass kaga motocin da suke yin nan haka bola suke kaiwa, kaga motocin da suke fitowa abinci suke ɗaukowa suna kawo mana, wanda da ba haka ba ne. Yanzu abin da ya rage muke kai musu daga shanu sai masara sai albasa sai wake da 'yan abin da ba a rasa. Waɗannan abubuwan inda za mu tsaya nema akan shiri na gaba, za mu zo ne mu fassarar Najeriya da 'yan Najeriya, sannan in dawo kan arewa da abin da ake mata. Wannan filin ba zai isa ba.
To bari mu sa aya. Masu kallon mu, kun ji muka kwararo shirin da Mahmud Dan Auta, amma saboda ne lokaci za mu dakata nan. Ku bi mu bashi a lokaci na gaba, za mu ɗora daga daidai wannan wuri da muka tsaya insha Allah. Rabbi Dan Auta, muna godiya.
Masha Allah, masha Masha Allah.
Allah ya saka da alheri. A ci gaba da kallon Salinga TV, ana sharing ɗin videos kuma ana commenting, ana liking. Mun gode. Assalamu alaikum.
Like the sun and the moon in the sky, boy, you're making me shine. 'Cause you do all the things that a girl like, girl.